Akramakallah, ya za mu haɗa wannan da rancen MTN?
Ya ramshen MTN ne yake?
MTN, katin waya haka da ake.
Eh, wannan ba an sha bayani a kansa ba? Kai ba wani bayanin da ka sani da aka taɓa yi akan wannan? Shi a wannan ba rance ba ne, siya ne ai. Siya ne min babu cewa in kuɗinka a hannu za a sayar maka kaza, in kuma kuɗi a bashi kayansa ne zai sayar maka. Ko? In kuɗinka a hannu kaza 10,000, in bashi ne 12,000 ko 15,000. Wannan halal ne wurin maluma da yawa cikin musulunci, duk da akwai wasu wanda suke ganin sa yana kama da riba, amma dai ba su da wani hujja kan wannan magana. Ana cewa ga littafi nan, mai kuɗi a hannu ₦1,000, mai sayan bashi zuwa wata ɗaya ko wata biyu ₦1,500. Ba wani abu a ciki.
Samuwa da suke yi, kana sa kuɗi su ɗauka nan kuma ba wani laifi a gunsu?
Kana sa kuɗi su ɗauka kamar ya?
Misali, ba ka yi niyyar biyan su bashin su ba yanzu.
Tun da bashin suka ɗauka ai shi kenan, dama ai sharaɗin kenan. Da ka shigo da kuɗi dama za su ɗauka.
Ok, yana halatta a musulunci kenan?
Eh, dama mana ba biya kenan ba. Ba dai kuɗinka ba ne dama?
Ina applying wa wani hakan nan wanda muna mu'amala, ya ɗan ci bashi na, kuma wani abu ya biyo ta kai kawai ni ma sai in wuce da shi.
A kamar ya?
Bashi nake bin shi. Kamar da dai MTN ɗin suke yi.
Eh.
Ni ma ina bin wani bashi, sai kuɗin shi ya shigo ta wajena.
A su yanzu ba za su, tunda su account ɗinka ne, ba za su fahimci na ajiyan wani ba ne ko naka ne ko ba na wani ba. Kai yanzu ai a wurinka ne. Shi yasa ma wancan ɗin ya taso kai zai kai ƙara in bai ga kuɗinka abin nan ba. Su suna ta'amuli ne a matsayin kuɗinka ne, kai da ka ci bashin su yanzu ka samu kuɗi har gashi ka turo. Saboda haka sai su ɗauki nasu rabon su. Ina ga wannan a fili yake, ba bukatan dogon.
Assalamu alaikum.
Zai tambayar ka.
Akramakallah, rance kan ba a samun rikici ne, misali kamar yadda ba yarjejeniya na rubutu, mutum ya bani ya zo.
A rubutun ba za a kallafa wa shi mai ba da rancen a ce shi zai rubuta ba. In ya ga ba wani damuwa, in ya ga dama voluntary haka ya rubuta da kansa, ba wani damuwa. Ba za a, ana cewa ba za a kallafa masa ba. Shine.
Assalamu alaikum.
Ba an haramta a yi rubutun ba ne.
Assalamu alaikum. Malam, yanzu kaman wanda suke aiki kaman na kwangila haka. Ana iya ba su aikin kwangila, to a inda aka ba da aikin kwangila ana iya ba da mobilization. Za a baka kuɗi daga cikin da za ka fara aiki. So wasu guraren ba sa ba da wannan kuɗin kuma ya kamata a baka. To a wannan gurin mutum zai zo ya ci bashin banki ya je fara aikin, idan an biya su raba riba da bankin.
Wannan ba ai duk muna tattaunawa kan wannan. Muna tattaunawa kan wannan. Cin bashi irin na riba. Idan ya zamanto a babin larura ba yadda za a yi, dukiyar ku ce duk aka tsara wannan abu, rashin cin bashin zai zamanto kun karye ko a ya zamanto ka amfanuwa da haƙƙin ku. Saboda haka wanda suka kawo muku wannan tsari wanda ko ba ku isa ku saba masa ba, zunubin yana kansu. Ina jin mun sha bayani kan wannan. Ko? Na'am, Malam Sa'idu. Na'am. Tausiqahu, tawsiq shine ai abu ta yadda za a fahimci yanzu rikici ba zai shiga ba, an ƙarfafa shi. Idan aka yi bashi yanzu aka rubuta wane ya ba wa wane bashi a rana kaza kaza, kuma ranar biya shine ranar kaza da kaza da watan kaza. Aka yi wannan takarda, ko aka rubuta takardu biyu, kowanne ne ya sa hannu, kowa ya riƙe, ko aka yi photocopy, yanzu da yake akwai photocopy, kowa ya riƙe, ka kun ƙarfafa wannan haƙƙin. Ko da mutuwa aka yi, duk wanda ya ga wannan takarda ya san wane na bin wani bashi. Ko ba a takarda ba, ya zama to ku samo masu shaida, ga malam wane, ga malam wane, yanzu tare sun shaida an yi kaza tsakanin wane na bin wane bashi. Kaga duk wannan sunansa tawthiq. Yawwa.
A karo.
Na'am.
Kamar irin loan da ake bayar na babura.
Na'am.
Loan da ake bayarwa na babura, ya loan ne yake karɓi abin magana.
Irin loan da ake bayarwa na babura, a siya kamar miliyan 1.5 misali, sai a ce ka haɗo miliyan 2. To ya fasalin abu yake?
Ai dai ba damuwa, duka wannan ai shine abin da muka yi bayani. Mutum ne yana da babura, keke NAPEP, ya kawo su. Ta yi wanda ke da kuɗi a hannu, in ya je ga kuɗinsa a hannu, miliyan 1 ma za a sayar masa. Wanda kuma yake son bashi ne, baya da kuɗi, bashi ko dai a sayar masa ta hanyar taksit, abin da ake kiransa taksit, mun sayar maka amma duk wata za ka kawo percentage kaza har abin ya ƙare. Idan ka kasa kawowa, za mu sai da mashin ɗin ko wannan kaya, mu karɓi iya kuɗin mu, sauran balance mu baka. Saboda haka wannan ba damuwa. In bashi ne 1,500,000 misali, in kuma kuɗi a hannu ne, ko 800 ko 900 ko miliyan 1, wannan duk ba wani damuwa.
A kalla.
In dai kaya ne ba wani abu. Kuɗi da kuɗi ne, amma in kaya ne ba wani abu.
To dama kuɗi da kuɗi, ana sayan kuɗi da kuɗi ne? Kaya ne ake saya ai.
A wai kamar banki da ake magana ne, ba da kuɗi ba ne, ba shi da da kuɗi.
Shi ɗin ne, shi ne a maganan kuɗi ake magana. Maganan wajen canjin kuɗi yana da ƙa'idojinsa shi wannan.
A kalla, maganan tallafi haka da Maganan tallafi, ba da tallafi ga wani da kuma cewa na fasa.
Na'am.
Shin idan wani Eh, wanda muka yi a satin da ya gabata.
Ka ce ka fasa?
Shin ka yanzu idan muka yi rubutu haka, shi ma a rubuce cewa za ka tallafa mun a lokaci kaza, shi ma kana iya fasawa kamar yadda?
Ai da hukuncin ba zai canja ba. An rubuta ko ba a rubuta ba, ai duk ba zai canja ba. An shaida ko ba a shaida ba, duk hukuncin ba zai canja ba. Tun da dai asali dama ai ba kuɗinka ba ne a kansa. Shi ne ya ce zai baka kyauta, zai baka ko sadaka zai baka. Sa'an nan daga baya kuma ya ce ya fasa saboda wasu dalilai nasa, ko ya ga bai da kuɗin yanzu, ko ya ga ko ya fi kamata ya yi amfani da kuɗin a wasu ɓangarori. Muka ce ba zunubi ba ne. An fahimta? Ba kuma saba alkawari ba ne na zunubi, domin saba alkawari shine abin da dama ya zama wajibi ka biya baka biya ba. Wannan shi ake kiransa saba alkawari, wanda aka sifanta mai yinsa da munafurci da wane ne da za a sashi a wuta da sauransu. Amma shi wannan abin da za ka ba da shi volunteer, abin nan bisa taimako haka, akwai wasu malama da suke ganin cewa idan alkawarin da kai wa ne za ka taimaka masa ɗin ya ja masa wata asara matuƙar in baka abin nan, to in ka fasa ba wai za ka biya dole ka bayar ba ne abin da dama ka ce za ka ba shi, a'a, sai kuma a ga cewa abin ya jawo masa yan wahalhalu. Watakila za ka ce za ka ba shi dubu ko 100,000, ya taso daga Yola ya zo ya same ka, kaga ya taso daga Yola ya biya kuɗin mota, kuma zai sake biya kuɗin mota ya koma, ya ci abinci a hanya da wane ne. Ta yi watakila da in yana zanne a kantinsa ana tsammanin zai wasu aikace aikace, watakila zai dan samu riba kaza kaza. Wannan duka in ya kai karanka, hukuma za ta iya duba ta ga menene ya jawo maka na asara a masabar Malikiya kawai, sai a biya ka. Sauran jamhur suka ce babu, baka da wannan haƙƙi. Dama tun asali ai da yake sunan wannan kyauta ne, ba wai dukiyarka ba ce. Dole ne ka kwana da sanin kana iya samu ko ba za ka iya samu ba. In ba ka samu ba sai ka yi haƙuri. Kamar mai nema ne ya fita yau je kasuwanci, ya je ta ba riba, shikenan sai ya ce Allah sai ka biya ni wahalar da na sha, na je iwa ban abin nan ba. Ai ba za ka faɗi haka. Kun fahimci abin? To ba fa kilafi, ba wai sako ba sako ba ne, kar wani ya ce wani munafiki yana ya ce in zo zai bani kuɗi, zai in zo bai abin nan ba. Sannan har yanzu wannan kulfin kada ya zamanto dama yaudara ne. In yaudara ne, alƙali ba zai hukunta shi ba tunda bai san zuciyarsa ba, amma Allah zai hukunta shi. In dama don ƙarya ne kawai ya maka, taso zo daga Kano zan baka miliyan 1, ƙarya ya san ƙarya ba baka zai ba. Kaga wannan tsakaninsa da Ubangiji akwai wani azaba na musamman. Ana magana ne dama wannan ba wai don ya yaudare ka ba, don ya cutar da kai ba, a'a, shi dai dama kyauta zai baka, yanzu kuma ya ga wasu dalilai nasa sun sa ya fasa, to ba da wani zunubi a wurin Allah. Kun fahimta? To. Na'am. Na'am. Yan wane ne? Yan kidnapping?
Yake kawo mutane suna azabtar da mutane. Eh? Sa'annan sai aka tura mu je mu kasa.
Ku je ku kashe su?
Eh, akwai damuwa.
Ba wanda ma dama yan kidnapping aka ce ku kashe su kan ba daidai kenan ba, sai a je a kashe su, akwai lada. Dama hukuncin kidnapping, yan kidnapper in gwamnati ta kama su ai ko ta musu kisan walakanci ko kuma ta kashe musu kisa irin na al'ada da aka sani. Duk wani azaba da ya halatta, duk wani tsanani, su wa'annan ai mutane ne wanda Allah ya shari'a ta kira su masu yaƙar Allah, wanda suka ɗaura ɗamarar yaƙi da Allah. Babban abin nan ne fashe da makami, kidnapping, wannan.